Tambaya na gaba yake cewa, malam, al'amura guda biyu ne ke so ya tambaya akai. Ya ce haramcin bincika sirrin mutane, kamar miji ya binciki wayar matarsa ko kuma ita matar ta bincika tasa, ko iyaye da 'ya'yansu da sauransu, da kuma magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. To shine yake cewa nan wajen kula da mata da 'ya'ya kuma wani lokacin dole ne sai a yi binciken sirrin, shin ya halatta a yi irin wannan bincike kamar duba wayar a wannan yanayi?
Al'asulu tsakanin miji da mata, abin da ke asali shine aminta da juna. Ta yadda da shi, ya yadda da ita, ya amince da ita, amince da shi, ya yadda ba za ta ci amanarsa ba, ita ma ta yadda ba za ci amanarta ba. Wannan shine asali abin da ya kamata a gina zamantakewa ta aure a tsakanin juna. In kaga an shiga binciken juna, to akwai rashin yarda, ko shi bai yarda ba ko ita bai yarda ba. To wannan haka kawai ba za a dawo an amince da juna ba kuma a dawo a rikide a koma ba a yarda da juna ba, sai idan akwai wasu dalilai. Idan za a samu wasu dalilai, wasu ƙara'in, wasu alamu ta ɓangaren ita ko ta ɓangarensa wanda sa wani shakka, to wannan dan ta yi wannan ko ya yi wannan, za a iya cewa dalilin da ya jawo kenan. Wato ta kula akwai wasu abubuwa da yake yi yake ɓoyewa, ta ce to sai ta gani. To wannan wani abu ne wanda ya ginu ne akan shakka da rashin gaskiya. Amma ana zaune lafiya, ba ki ga wasu abubuwa daga wajensa ba ko shi bai ga wasu abubuwa daga wajenki ba, ba dalilin zai sa a riƙa wani bincike-bincike, ya shiga cikin attajassus da aka hana. Amma idan miji ya kula cewa ya kula wa matarsa tana wani take-take, haƙƙinsa ne, ko in ce haƙƙinta ne a kansa na ya cece ta daga abin da zai halaka ta. Babu laifi dan ya faki idanta ya ga meye take ɓuɓɓoyewa, take ta noke-noke, dan wannan shi zai taimaka masa wajen ya kare ta daga faɗawa halaka, daga lalacewa. Hakanan ‘ya'ya da iyaye da ‘ya'yansu, babu laifi dan uba ya san me ɗansa yake yi. Wannan duk yana daga cikin hanyar kare iyaye. Ba a kiransa tajassus. Tajassus shine mutumin da ba wani dalili kawai ka riƙa bin kana so sai ka gano al'aurarsa. Amma wanda alhakin kula da shi yake wuyanka, kamar miji, tsakanin miji da mata, mata haƙƙi ne ta abin nan, miji haƙƙi ne kula da matarsa, kamar tsakanin miji da abin nan uba da 'ya'yansa, wanda duk haƙƙi ne kula da su. To dan ya tsaya ya ga cewa ba su shiga wani hali da ba kyau ba, wannan ba a cewa ya aikata haramun.